London ce take kira sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin, shugaba Macron na Faransa ya soki abin da ya kira rashin da'a da Putin ke nunawa wajen bayar da kafar kaiwa jama'a a Ukraine taimako. Shugaban Afirka ta Kudu ya yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ƙara himma wajen goyon bayan yarjejeniyar da aka kulla tsakanin Rasha da Ukraine. A Najeriya, yayin da hukumar NDLEA ta gurfanar da ɗan sanda Abba Kyari gaban kuliya bisa zarginsa da hannu a safarar hodar Iblis. Ita kuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta shiga ruɗu ne game da shugabancinta na ƙasa.
Waɗansu mutane sun sa ana buga labaran cewa an sauya shugabannin kwamitin riko na jam'iyyar APC ta ƙasa. Wannan labari labari ne na kallon kurege kuma a watsi da shi.
A jamhuriyar Nijar kuwa, direbobin babur mai kafa uku ne suka tsindama wani yajin aikin yini 2 a Damagaran, lamarin da ya jefa mutane cikin garari.
Ya ba mu ji daɗi ba, dan tahiyar da nema a ƙafata yanzu kafin in samu abin da zan hau, wallahi na sha wuya sosai, babu daɗi wallahi. Gaskiya gwara a daidaita wannan, in mine ne ma gara a gyara musu koma aiki.
Muna tafa da duka waɗannan da ƙarin wasu rahotannin bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto mana labaran duniya daga Abuja.
Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi Allah wadai da abin da ya kira rashin kyakkyawan zato ta fuskar da'a da siyasa wanda Putin ke nunawa wajen bayar da kafar kaiwa jama'a taimakon da ya dace. Tun da farko Ukraine ta yi watsi da batun buɗe hanya jama'a su shiga Rasha da Belarus, yana mai cewa san bai dace ba. Wata babbar jami'a a Ukraine, Irina Vereshchuk, ta ce akwai jama'a da dama da ke cikin haɗari a Ukraine. Matukar shugabannin ƙasashen duniya ba su yi wani abu na tabbatar da cewa an ba su damar gujewar rikicin ba.
Звертаюся до лідерів, до Еммануеля Макрона, який дійсно намагається зараз допомогти.
Ta ce na kira shugabannin ƙasashen duniya kamar Emmanuel Macron wanda ke ƙoƙarin taimakawa, sannan na kira Boris Johnson, na kira Joe Biden. Ya kamata su taimaka wajen tabbatar da ficewar jama'a domin ceton rayukan dubban mutane, ciki har da 'yan ƙasashen waje. Shugaba Macron na cikin shugabannin duniyar da suke magana da Mr. Putin. Wani mai bawa shugaban Ukraine shawara, Mikhail Podolyak, ya ce nan gaba kaɗan ne za a fara zagaye na uku na tattaunawa tsakanin wakilan Rasha da Ukraine a Belarus. Ko da yake babu tabbas a game da halartar tattaunawar daga ɓangaren Rasha. A wani labarin kuma, ministan harkokin wajen Turkiya Mevlut Cavusoglu ya ce takwarorinsa na Rasha da Ukraine za su gana a birnin Antalya a ranar Alhamis. Mr. Cavusoglu mai wato shi ma zai halarci tattaunawar. Tattaunawar da aka yi a baya bata amfanar da komai ba saboda Rasha ta hakikance cewa ba za ta daina mamaye Ukraine ba har sai an biya mata bukatunta. Tun da farko Prime Minister India Narendra Modi ya buƙaci Vladimir Putin da ya samu ya tattauna kai tsaye da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky. Ana ci gaba da gwabzawa a Ukraine, inda aka kai wa wajen birnin Kiev hari. Ukraine ta ce ya zuwa yanzu mutum 2,000 sun fice daga Irpin, wanda a baya-bayan nan ya fuskanci aman wuta. Mahukunta a kusa da Hostomel sun ce an harbe magajin garin a lokacin da yake rabon biredi da magani ga jama'a. Jami'ai a birnin Kharkiv sun ce an kashe mutum huɗu yayin da aka raunata wasu 15 a lokacin da Rasha ta kai hari kan wasu shaguna. A cikin bayanan da ya saba yi a duk rana, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kira da a ƙara sanya wa Rasha takunkumi, ciki har da dakatar da shigar mata da mai.
Якщо вторгнення продовжується і Росія не відмовилась від своїх планів проти України, значить, потрібен
Ya ce idan har aka ci gaba da mamaya sannan kuma Rasha bata watsa da duk wasu shirye-shiryen da ta yi akan Ukraine ba, to a gaskiya akwai buƙatar a ƙara mata sabbin takunkumai. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu ya yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ƙara himma wajen goyon bayan yarjejeniyar da aka yi tsakanin Rasha da Ukraine. Cyril Ramaphosa ya ce bisa la'akari da irin abubuwan da suka faru a ƙasar sama, kamar misalin kawo ƙarshen mulkin wariyar al'umma, hujja ce cewa za a iya daidaita ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna domin wanzar da zaman lafiya. Mr. Ramaphosa Ya kare matsayin ƙasarsa kan dalilin da ya sa ta zaɓi ta ƙauracewa taron babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a makon da ya gabata, wanda aka kaɗa kuri'a akan amincewa da ƙudurin neman Rasha ta gaggauta janyewa daga Ukraine.
In a letter released on Monday, Mr. Ramaphosa said this could not be further from the truth. He said he is disappointed that not
Wakilar BBC kenan ta ce a cikin wata takarda da aka fitar a yau Litinin, Mr. Ramaphosa ya ce wannan ita ce iya gaskiyar. Ya ce bai ji daɗi ba ganin cewa ba a mai da hankali yadda ya kamata wajen kawo Rasha da Ukraine su zauna a teburin sulhu ba. Shugaban na Afirka ta Kudu ya ce amfani da ƙarfi ko takunkumi a kan Rasha ba lallai su yi tasiri wajen ɗorewar zaman lafiya ba. Masu kaifin kishin addinin Buda a Sri Lanka na zaman makokin mutuwar wata wato shahararriyar giwa da ta mutu tana da shekaru 68. Ana zama makokin ne inda mabiya addinin Buddan ke zuwa domin bankwana da gawar giwar mai suna Ladun Gamuwa Raja, inda suke mata addu'a tare da taɓa haurenta. Shugaban ƙasar ya bayar da umarnin da a adana giwar domin tarihi. Giwar mai suna Raja ta kasance mai matuƙar muhimmanci a cikin giwayen da ke ƙasar saboda irin tarihin da ta bayar a tsawon rayuwarta. A shekarar 2015 ne aka ware mutanen da za su riƙa kula da giwar bayan da wani haɗari ya ritsa da ita. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To, bayan labaran duniyar sai kuma rahotanni. Ukraine ta bayyana cewa ra'ayin Rasha na baiwa farar hular Ukraine ɗin damar wucewa lafiya ta hanyoyin da suka dangana zuwa Rasha da Belarus kwata-kwata bai dace ba. Mahukunta sun ce ya kamata a ƙyale mutanen da suka makale a garuruwan da ke fuskantar farmaki daga Rasha tserewa zuwa yankunan Ukraine. Rasha ta ce tana ɗaukar mataki ne bisa buƙatar shugaban Faransa Emmanuel Macron. Amma mataimakin Firaministan Ukraine ya ce Rasha na ƙoƙarin juya shugaban ƙasar Faransar. Kan rahoton Salihu Adamu Usman.
Mataimakiyar Firaministan Ukraine Irina Vereshchuk ta bayyana cewa bata aminta da dukkan kafofi shida na samar da jin kai da Rasha ta ce za ta yi aiki da su ba. Daga cikin huɗu na biranen da Rasha ta bayyana cewa za a samar da kafar jin kai dai, Mariupol da kuma Sami ne kawai ke da hanyoyi da za a iya kwashe mutane zuwa sauran sassan Ukraine. Domin kuwa sauran biranen da Rashar ta ambata suna ɗauke ne da hanyoyi da za su shigar da mutum Rasha ko kuma ƙasar Belarus kai tsaye, wacce ta kasance abokiyar Rasha a wannan yaƙin. Daraktan gudanarwa a ƙungiyar agaji ta Red Cross, Dominic Stillhart, ya bayyana wa BBC cewa akwai buƙatar samun yarjejeniya 'yar dalla-dalla kan yadda kafofin samar da jin kai za su yi aiki domin baiwa ƙungiyar ta Red Cross daman ba da agaji ga Ukrainiyawa da ke tserewa yaƙi.
Now, with regards to these corridors, the problem is, or the challenge is, to get the two parties.
Batun kafofin jin kan nan abu ne da ke buƙatar dukkan ɓangarori biyu su cimma yarjejeniya mai ƙarfi wadda za ta yi aiki. Amma abin takaici shine yarjejeniyoyin sun karye saboda rashin tsayayyen bayani da ya ƙunshi lokaci da hanyoyin da za a bi da kuma ko za a bar mutane su fita ko kuma za a shigar da kayan agajin.
For us also to be on the ground and facilitate then the agreement between the parties.
Shi kuma shugaban hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Filippo Grandi, yana ta zagawa kan iyakar ƙasashen Romania da Moldova da Poland, inda yake yi wa masu neman tudun tsira bayani. Da yake jawabi a Poland, Mr. Grandi ya faɗa wa BBC cewa 'yan gudun hijirar suna shan wahala saboda rabuwa da iyalansu da kuma rashin tabbas ga rayuwarsu.
There's so much fear and anguish in what they tell us.
Akwai matuƙar tsoro da kuma ɓacin rai cikin abin da suke gaya mana. Tsoron yaƙi da kuma kuncin rabuwa. Ka san akasarinsu mata ne da kuma ƙananan yara, domin an buƙaci maza da ke da shekara 18 zuwa 60 su tsaya ƙasar. Domin haka akwai rabuwa da iyalai da yawa, wanda a wasu lokutan ke faruwa akan iyakoki. Lamarin babu daɗin gani.
Features, and it's quite terrifying, I must say.
A wani batun kuwa, Rasha ta ƙi halartar zaman kotun ƙasa da ƙasa inda Ukraine ke buƙatar Rashar ta dakatar da yaƙin da take yi kanta. Wakilin Rasha a birnin Hague, Alexander Shuglin, ya ce gwamnatinsa ba ta yi niyyar shiga shari'ar ba.
Babbar alkali a kotun koli ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta yi nadamar rashin halartar zaman kotun da Rashan ta yi. Shi kuma wakilin Ukraine Anton Korynevych ya faɗa wa kotun cewa rashin halartar Rasha wata manuniya ce ta cewa ƙasar na bakin daga. Ƙasashen Rasha da Ukraine dai duk membobi ne na kotun ta duniya, kuma duk sun sanya hannu kan dokar hana yaƙin ƙare dangi.
A gaida Salihu Adamu Usman. To, shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara ƙaimi wajen goyon bayan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Rasha da Ukraine, inda ya ce amfani da ƙarfi ba zai taɓa kawo maslaha mai ɗorewa ba. Mr. Ramaphosa yana bayani ne kan dalilan da ya sa ƙasarsa ta zaɓi ta ƙauracewa babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a makon da ya gabata, wanda a zaman da aka yi aka amince da ƙudurin neman Rasha ta gaggauta janyewa daga Ukraine, a kakkausar sukar da ƙasashe suka yi kan mamayar da Rashar ta yi wa makwabciyarta. Ga fassarar rahoton Pumza Fihlani daga Johannesburg.
A wajen wasu, Afirka ta Kudu bata fito baro-baro wajen maida martani kan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ba, inda har ma wasu suke cewa Afirka ta Kudun ta yi mummunan abun faɗi a tarihi. Sun zargi gwamnatin Shugaba Ramaphosa da goyon bayan Rasha lokacin da ƙasarsa ta ƙi halartar zaɓen Majalisar Ɗinkin Duniya a makon da ya gabata. A wata wasiƙa da aka fitar yau, Mr. Ramaphosa ya musanta zargin da ake yi masa, inda ya ce yana takaicin yadda ba a ba da mahimmancin kawo Rasha da Ukraine kan teburin sulhu ba. Ya ce shiga tsakani a irin yaƙin da ake yi da bakin bindiga ba abu ne mai yiwuwa ba, inda ya ce ƙasarsa Afirka ta Kudu ta isa abin misali dangane da wannan lamari, cewa za a iya haɗa abokan faɗa akan teburin sulhu tare da samun mafita, kuma abin da yake kira ga Rasha da Ukraine da su yi kenan. A cikin wasiƙar, Mr. Ramaphosa ya ƙara da cewa ya damu ganin yadda Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kasa amfani da ƙarfinsa a wannan lamari, abin da ya nuni da cewa kwamitin na neman gyara. Afirka ta Kudu na ta ƙoƙarin ganin ta samu kujerar dindindin a kwamitin tsaron, wanda a halin yanzu babu wata ƙasar Afirka da ke da wannan dama. A ɓangaren Rasha kuwa, Mr. Ramaphosa ya ce hakika za a iya cimma tsagaita wuta ta hanyar amfani da makami ko kuma matsin tattalin arziki, amma zai yi wuya a samar da zaman lafiya mai ɗorewa.
Khadija Nasidi da fassarar rahoton Pumza Fihlani daga Johannesburg. To, bayanai daga Najeriya na cewa a yau ne ake sa ran ci gaba da kwaso wasu ɗalibai 'yan ƙasar da suka makale a Ukraine sakamakon mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ɗin. A makon da ya gabata ne mahukuntan Najeriya suka fara aikin kwaso 'yan ƙasar da suka gudu zuwa makwabtan Ukraine mai fama da rikici. Sai dai har yanzu akwai ɗaliban Najeriya da dama da ba su samu hanyar ficewa daga Ukraine ɗin ba saboda toshe hanyoyi da aka yi. Ɗazun nan na tattauna da Abdul Jalil Bayero Adam, wani ɗalibi ɗan Najeriya da a yanzu haka yake Poland, kuma na fara da tambayarsa halin da suke ciki.
Halin da ake ciki shine mun bar Ukraine sati ɗaya kenan yanzu. Muna Poland, wasu sun shiga Hungary, wasu suna Slovakia da sauran ƙasashen da suke kusa da shi Ukraine ɗin kenan.
To, kamar wane yanayi ku ɗalibai kuka shiga a ƙoƙarin ku na ganin cewa kun tsere wa wannan yaƙi da ake ci gaba da yi a Ukraine?
Eh to, abu ne dai wanda ya kasance mai tsananin wuya, wanda rabin mu duka ba mu taɓa experiencing irin abu haka ba. Barin ya zo da gaggawa sosai. A makarantu ba su sanar cewa mutane su bar ƙasa ba tun da sauri, sai da abu ya riga da ya fara faruwa. Za ki ga su 'yan Ukraine ɗin ma suna barin ƙasar, ya zama dai dole ne kowa ya bari.
To, ya gaskiyar batun da ake cewa akwai wasu da suke karɓar kuɗi a hannun ku ɗalibai a ƙoƙarin ku na ganin kun tsallaka zuwa wasu ƙasashe makwabtan Ukraine?
Eh to, gaskiya da gaskiya dai ni bodan da na bi, duk da cike na ɗan bari da farko-farko sosai, ban samu wannan matsalan ba, amma wanda suka zo daga baya da cike za ki ga kowa yana fama ya tafi, ko ma mene za ka yi ka tafi. Akwai na mata wanda su inda suka bi ɗin sun wahala sosai kuma an tsaya. To, wuraren da dai za ki samu babban boda, especially bodan da ake kiran shi Medyka, to shine dai wanda aka sha wahala, kuma sun ce wanda suke tsayawa a gurin sun tattambaye su kuɗi sosai akan cewa sai kin ba da kuɗi kaza, kuɗi kaza kan ku wuce.
Kamar nawa suke tambayar su?
Wadda aka tambaye su euro kamar 600, wasu 500. To amma a cikin wayanda su dai suke kusa da ni sosai, ba wanda dai Suka ba da kuɗin, domin abun ya zama matsala. Kin san ba kowane ɗalibi bane yake da kuɗi, kuma ba abu ne wanda za a fara yi ka bada ka wuce ba.
Su jami'an da ka ce su ne suke karɓar waɗannan kuɗaɗe, kamar jami'an tsaron wace ƙasa ne?
Eh to, jami'an tsaron ai na ita Ukraine ɗin ce, domin matsalan daga fita ƙasar ce.
Amma ta aka yi kuka tabbatar cewa jami'an ƙasar Ukraine ɗin ne?
To ai don kuna cikin ƙasar Ukraine, kuma yanzu muƙaddara in za ki je ƙasar Nijar ko wani wuri, ai dole ki wuce bodan da zai nuna cewa okay, kin bar Najeriya kenan. To a gurin ai za ki samu jami'an tsaron mu ne suke tsayawa. To a hakan ne dai abun yake. To kuma ai abun ai abu ne wanda gashi nan uniform nasu ne da komai, ai an sani, ba wani abu boyayye ba ne.
To ka yi maganar cewa akwai waɗanda aka tambaye su kuɗin suka bada, akwai kuma waɗanda aka tambaye su ba su bada ba. To dukansu sun samu sun wuce kenan ko kuwa ya lamarin yake?
Eh to, a halin da ake ciki yanzu dai kusan kowa ya samu ya wuce, domin abu ne wanda duk
Da waɗanda suka bada kuɗin da kuma waɗanda ba su bada ba?
Eh to, gaskiya ni dai ban san wanda zan ce gashi nan gashi nan ya bada kuɗi ba, amma akwai wayanda suke gurin wayanda suka ce min gashi gashi an tambaye su kuɗi. To ban san ko akwai wayanda suka bada kuɗi a cikin su ba ko ba wayanda suka bada kuɗi.
Abdul Bayero Adam, wani ɗalibi ɗan Najeriya da ya tserewa yaƙi a Ukraine. To a Najeriya da Nijar yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16. 2 da minti 16 a Ghana da kuma nan London. Nabeela Mukhtar Uba nake gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.